Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 da mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu salon magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudinais. Idan kuma za ku yi tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Cin Amanar Ruhi, wallafar Hassana Labaran ɗan Larabawa. Inda shirinmu dai gabata mun tsaya ne a daidai inda Daɗi ya matse hannuwan Dr. Mansur a nasa hannayen, ya shiga girgizawa yana rintsa idanu. Tuni bugun da zuciyarsa take yi ya tsananta fiye da misali. Cikin aro ƙarfin zuciya ya ba wa Dr. Mansur tabbacin cewa, sanar da ni Dr. Mansur, zuciyata ta daɗe da ƙarfafa. To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Dokin da Shamsuddin yake yi na ganin Yasir mai girman gaske ne, idanuwansa na mararin ganin shi da gasken gaske. Bai samu cikakkiyar nutsuwa ba har sai da suka shiga gidan Yallaɓai Anwar. Bayan baba mai gadi da ya fara cin karo da shi, Yasir ne na biyu, wanda ya manno da gudu tamkar wani yaro ya faɗa jikin Dini, a cike da shauƙi da murnar da ke tasowa daga zuciyarsa zuwa gangar jikin shi. Dago shi yayi daga jikinsa, ya ƙura masa idanu yana murmushin ganin shi, kafin ya sake mayar da shi tsakiyar ƙirjinsa ya ƙanƙame shi sosai. Cikin shauƙi yake ambatar, "I miss you, my boy, na yi kewarka." Yasir ya lafiya jikin Shamsuddin sosai, yake jin ƙaunar mutumin a cikin zuciyarsa saboda yadda yake matuƙar son shi, tamkar shi ya haife shi. Yakan sha mamaki wajen yawan nuna masa ƙauna da yake yi da bambanta su da ‘'yan uwansa, amma Daɗi da Ummi suna yawan faɗa masa cewa Shamsuddin ba bambanci yake nunawa ba, kawai dai Allah ne ya ɗora masa ƙaunar shi fiye da sauran ‘'yan uwan nasa. Kuma daman ko a cikin yaran gidan gabaki ɗaya, Yasir ya bambanta da su ta fannin abubuwa da daman gaske. Sannan Yasir yana da saurin shiga zuciyar mutane. Bayan gama gaishe-gaishen yaushe gamo, duk suna zaune ne a falon gidan, ‘'yan samarin sun baibaye shi, Amir na kan cinyoyin shi yana yi masa hira. Daidai wannan lokaci Ummi da Asiya suka fito da kayayyakin abinci domin jerawa. Dini A yana ɗago idanuwansa ya aron gama da Asiya, ƙirjinsa ya bala'in dokawa kamar zai rufto ƙasa. Ita ɗin ma wani kallo ta jefe shi da shi, tana tuna abubuwa da yawa a kansa da suka shuɗe. Cikakken kallo bata ƙara yi masa ba, ta jire kayan da ke hannuwanta ta juya a hanzarce ta bar falon. Domin ganin fuskarsa kaɗai ya saka ta tuna ita ɗin mai laifi ce a wurin Allah, laifin kuwa babba ne ba ƙarami ba. Shi kansa Dini A kasa haƙuri yayi, sai da ya dubi Ummi cikin mamaki ya tambaye ta, "Madam, dama har yanzu Asiya tana zaune a gidan nan?" Ummi ta yi murmushi tana dubar ragowar aminan mijin nata da suke zaune suna zaman jiran mijin nata. Ta mayar da hankalinta kan Shamsuddin ta ba shi amsa da cewa, "Eh, har yanzu tana nan Shamsuddin, babu inda ta ci, domin Asiya mace ce mai tsananin riƙon amana, har yanzu tana riƙe da amanarka, har ma da wasu amanoni da kai kanka baka san da su ba." Dukkansa suka zuba mata idanu domin jin abin da ta ce, amma sai ta mazaye ta bi su da murmushi kawai. Tsawon minti 5 kenan Dr. Mansur tsugunna gaban Daɗi ya zuba masa idanu yana kallon shi, so yake yi Daɗi ya yi magana akan abin da ya furta masa. Amma bakin Daɗi ya yi gum, sai wani kallo yake masa mai tayar da hankali. Cikin tashin hankali Dr. Mansur ya girgiza Daɗi dan azatansa ko ya kurmance ne, ko kuma ya samu taɓuwar ƙwaƙwalwa a dalilin jin furcinsa. Daɗi ya bi shi da idanuwa kamar zararre ba magana. Dr. Mansur cikin ruɗewa da gigicewa yake ambata, "Yallaɓai Anwar, ka ji abin da nace kuwa? Kunnuwanka sun ji furucin magana ta kuwa?" Daɗi ya girgiza kansa kamar wani dolo, alamar bai ji ba, kuma yanayinsa ya nuna yana buƙatar Dr. Mansur ya sake maimaita masa rikirkitacciyar maganar da ya faɗa masa. Cikin wani irin ƙarfin hali da juriya da miƙa kai ga komai zai faru sai dai ya faru. Dr. Mansur ya kalli Daɗi ido cikin ido, ya sake furta maganar.
Na rantse da girman Allah mahalicci na mahaliccinka, mahaliccin kowa da komai. Jinin Yasir, Aslam da Mukarram duka ba naka bane. Ma'ana kiyasi ya nuna ba kai ne mahaifinsu ba, ba kai ne ka haife su ba, ba ta tsatsanka suka fita ba. Dadi ya wani irin murmushi wanda bai taɓa yin irin shi ba a rayuwarsa, murmushin da ke nuni da tsantsar takaici da maɗaukakin baƙin ciki, kafin ya dubi Dr. Mansur da idanuwansa a jujjuye tsabar masifar da ya samu kansa a ciki. Cikin dakakkiyar murya yake duban Dr. Mansur ya ce, "Idan ba ni ne na haife su ba, gyatuminka ne ya haife su?" Dr. Mansur bai ji zafin maganar Dadi ba, saboda ya san hakan zai iya faruwa. Ya sani tilas Dadi zai kaɗu da jin wannan ɗingimemiyar magana wadda bai taɓa zaton za ta wanzu a duniyarsa ba. Shi ma murmushin takaici yayi, sannan ya kuma duban Dadi wanda kamanninsa suka juya ga baki ɗaya lokaci guda. Girgiza kansa yayi sannan ya ce, "Kamar yadda ba kai ne ka haife su ba, haka nan ba ubana ne ya haife su ba. Da ni da kai duk ba mu san wane ne ya haife su ba, amma madan ta sani, kuma ina baka tabbaci akwai abubuwan da zaka ji daga gare ta wanda ni kaina har yanzu ina tsananin mamakin su, saboda su kansu yaran akwai abubuwa mabambanta masu nauyi a tsakanin su uku. Amir ne kawai ba ni tabbaci a kansa tunda bai shigo cikin aiki na ba." Yana sauke maganar shi, Dadi ya kai masa wani wawan mangari da ƙarfi a bakinsa. Kafin ka ce me, jini ya wanke gaban farar rigar da ke jikin Dr. Mansur saboda fashewar da bakinsa yayi. Dr. Mansur ya hantsila ta baya ya faɗi. Tuni Dadi ya miƙe a firgice, ya bi shi ya danƙo shi ya haɗa shi da bango, ya yi masa wata irin muguwar shaƙa. Cikin zare idanuwa da fita daga hayyaci, ya lailo wani muguwar ashariya da rabon yayi irin ta har ya manta yawan shekarun. Ba kowa ya danna wannan ashariya ɗin ba illa Dr. Mansur, wanda tsananin zafin shaƙa ya sa tuni ya fara wani kakari mai bala'in wahala, idanuwansa kamar za su faɗo ƙasa saboda tsabar furfutowa da suka yi. Tunda nake a duniya, tunda nake a duniya, ban taɓa ganin matsiyaci kamar ka ba. Idan duk duniya za ta haɗu, ban ga wanda ya isa ya sa na yafe maka ba. Me na maka a rayuwata da za ka bin da irin wannan sharri? Wane ne ya baka kwangilar gigita rayuwata da duniyata? Wace irin dukiya aka baka domin ka sa na yi mutuwar tsaye? Wallahi, wallahi, ko numfashina zai ƙare sai na bi haƙƙina akan sheganta mana ‘'ya'yana da kai. Ka illata mana zuciyata, ka saka ruhina taban da ba zai goge ba har abada. Dr. Mansur, Allah ya isa tsakanina da kai, ba zan taɓa yafe maka ba. Duk waɗannan kalaman cikin fitar hayyaci Daɗi yake furta su, kwalkwalwar kansa tafasa kawai take, lahirin jikinsa na mazari da karkarwa, idanuwansa tamkar su faɗo ƙasa saboda tsabar tashin hankali. Ya tabbata lokacin mutuwarsa ne kawai bai yi ba, amma maganar Dr. Mansur daidai take da katsewar ragowar numfashin da ya rage masa. Idanuwan Dr. Mansur a warwaje don azabar shakar da ya sha, wasu hawaye masu zafi na biyo kuncinsa. Amma duk da hakan bai jawo shin abin da daɗin ya masa ba, har lokacin tausayin Daɗi a ruhinsa yake ji, domin yana cikin wani mugun duhu wanda ya mamaye rayuwarsa. Fatan shi Allah ya fito da shi daga duhu zuwa cikin haske. Ƙoƙarin ƙwatar kansa yake yi a hannun Daɗi, amma ya kasa saboda tsatsauran riƙon da ya yi masa. Sai da ya tattaro ƙarfinsa ga baki ɗaya sannan ya iya fizge hannun Daɗi daga wuyansa. A lokacin kuma tuni jikin Daɗi babu ƙwari saboda tashin hankali ya yi masa rubdugu a wannan lokaci. Amma duk da hakan bakin shi bai yi shiru ba, zafafan maganganu kawai yake ta antiyawa Dr. Mansur. Dr. Mansur dai bai damu da jinin da yake zuba a bakinsa ba, ya sa hannu ɗaya da ƙarfi ya riƙe hannayen Daɗi duka biyun ya matse su, sannan ya tura Daɗi kan kujera ya zaunar da shi da hannu ɗaya, ya yi amfani ya janyo wayar shi ya danna kira, ya ce a turo masa security guda biyu ko uku. Yana sauke wayar Daɗi ya zuba masa wata ƙatuwar harara da faɗin cewa, "Duk wanda zaka kirawo ka kirawo, idan ka ga ban ɗauki mataki akan ka ba wallahi sai dai idan numfashina ne ya ƙare a yau. Na rantse da Ubangiji na, ba zan yadda ka sheganta min ‘'ya'ya, ka ɓata min sunan mata a wannan lokaci ba. Ka san yadda nake son Halima kuwa? Ka san yawan soyayyarta a cikin zuciyata kuwa? Ka san yadda soyayyar ‘'ya'yana ta cikin ruhina kuwa? Ka rasa da me zaka zo mini sai ka bi ni da sharri. Mene maka a rayuwa da ka zaɓi ka ƙuntata rayuwata, ka wargaza min farin cikin iyalina?" Shi dai Dr. Mansur shiru yayi har sanda security ɗin suka shigo ofis ɗin. Umarni ya ba su akan su riƙe Daɗi, da hanzari suka taho za su cakume shi. Dr. Mansur ya dakatar da su da faɗin, "A hankali za ku riƙe shi, kar ku saka masa ƙarfi." Suka amsa da yassa. A lokacin da ya saki hannayen Daɗi su kuma suka riƙe shi. Toilet ɗin da ke ofishin nasa ya shige da hanzari.
Ya wanke bakinsa da ya ɓaci da jini daga ban rigarsa, zuciyarsa cike da wani irin ruɗanin da yake son kassara gaban jikinsa. Lokacin da ya fito, sai ya tarar da idanuwan Dadi a rintse, hawa yana shirara kamar an buɗe famfo. Jikinsa ya yi laƙwas kamar an tsoma kaza a cikin ruwa. Security suna riƙe da shi, hankalinsa tashe ganin jini a bakin Mansur da rigarsa lokacin da suka shigo. Yana fitowa ya ba su umarnin su saki Dadi, duk suka dube shi suna zaro idanuwa alamun tsoro, don su a zaton su ko Dadi haukacewa yi. Dr. Mansur ya yi murmushi ya ce, "Babu komai, ku sake shi ku je kawai. Babu abin da zai faru insha Allah." A hankali suka sake shi suka nufi ƙofa suka fice, zukatansu cike da tararrabi da tsoro. Dr. Mansur ya janyo wata kujera ya zauna a gaban Dadi, shi ma idanuwansa suka cicciko da hawaye saboda tausayin Daɗin da yake ji. Gani yadda jikin shi yake rawa, ga hawaye yana zuba sosai. Ya san cewa abubuwan da suka cika zuciyar Dadi na tashin hankali a wannan gabar ba su da misali. Sai da Dr. Mansur ya yi addu'o'i a cikin zuciyarsa sosai na samun nasara kafin ya fara magana cikin sanyin murya da tausasa harshe cike da tausayawa. "Yallaɓai, ina so ka fahimci cewa ni ban isa in ƙirƙiri wata magana don son zuciyata ko don na ƙuntata wani ba. A cikin duk abin da ka ji na faɗa, wallahi babu ƙarya sai gaskiya tsagwaranta. Babu wanda ya bani kwangilar baƙanta maka kamar yadda kake zargi. Ba da nufin cutar da kowa a rayuwata, balle kai da kai mana alkhairi a rayuwata. Yallaɓai, ka yarda da ni, ka amince da ni. Ban faɗa maka wannan magana ba sai da na tabbatar da kammaluwar bincike na. Kai ma ina baka shawarar, kada ka yanke mini hukunci ba tare da ka yi bincike ba. Ka je ka yi bincike, idan har ka same ni da ƙarya domin cin zarafinka, na amince ka ɗauki kowane irin mataki a kaina, ko da kuwa matakin zai kasance na ƙarewar numfashina ne. Amma tabbas na yi rantsuwa, billahi lazi la ilaha illa huwa, Yasir, Aslam da Mukarram dukansu ba kai ne mahaifinsu ba. Amma shi Amur ba da tabbaci a kansa yanzu haka." Dr. Mansur yana gama faɗin haka ya miƙe da hanzari ya fice daga ofis ɗin yana share hawayen da suka ratso fatar idanuwansa. Ya bar Dadi cikin gararin rayuwa da cushewar tunani da kwalkwalwa. Fiye da minti 20 Dadi ya kwashe a wurin bai san inda kansa yake ba, da ana mutuwa a farko, shi kam da zai ce tabbas tashin hankali ya kashe shi kuma ya farfaɗo da shi, kamar wanda aka buga guduma ya yi firgigit ya miƙe tsaya gigice, sannan ya zabura ya nufi ƙofar ofis ɗin ya buɗe ya fice kamar zai kife a ƙasa, domin idanuwansa dusu-dusu yake gani. Bai tsaya ɗaukan motarsa ba, kawai ya yanki titi, yana tafiya tamkar mahaukaci. Da taimakon Allah ya hau titi ɗoɗar ba tare da karkacewa ba, kamar wanda aka saka shi a hanya. Tiryan-tiryan sai ga shi a gidansa. Mutane da yawa duk inda ya yi kallonsa ake yi da mamakin yanayin da yake ciki, domin Dadi tauraro ne, shahararre kuma sananne. Da wani irin mahaukacin bugu yake dukan ƙofar gate ɗin gidan nasa tamkar zai ɓalla shi, baya cikin hayyacinsa ko kaɗan. Da gudu baba ya taso yana mamakin wanda yake wannan mahaukacin bugun, har sandarsa da ke ajiye ya rarumo domin ransa ya ɓaci da bugun da ake yi. A fusace buɗe ƙofar yana shirin magana kawai ya ci karo da fuskar Dadi cikin wani yanayi na tashin hankali. Dadi bai duba ba ya bangaje shi ya faɗa cikin harabar gidan. Burin shi kawai ya yi tozali da Ummi a idanuwansa. Da wata irin ƙarfin murya ya fara ƙwalla Ummi kira tamkar zai tarwatsa gidan. "Halima! Halima! Halima!" Su da suke zaune a falo zaman jiran shiga baki ɗayansu suka miƙe a firgice. Muryar Dadi ta karaɗe ilahirin gidan, da mugun ƙarfi yake ƙwalla kiran sunan Ummi ɗin. Da hanzari dukkansu suka fito daga cikin gidan zuwa harabar gidan. Cikin firgici da mamakin muryar Dadi da suka ji yana ƙwalawa ilahirin sunan Ummi kira ba ƙaƙƙautawa. Suna fitowa suka yi cirko-cirko suna kallon shi ya nufo su a cikin tsananin tashin hankali tamkar tuburarren mahaukaci. Haka ya riƙa takowa yana wuce kowa har ya zo gaban Shamsuddin wanda ya kwana da mararin ganin shi, amma bai tsaya yi masa cikakken kallo ba saboda tsananin tashin hankalin da yake ciki. Bai tsaya gaban kowa ba sai a gaban Ummi, wanda ita ma cikin yanayin tashin hankalin take saboda ganin yanayin mijin nata ya sauya. Yana zuwa gabanta bai yi wata wata ba ya sa hannu ya damƙo wuyanta ya fusgo ta ya cille da ita tamkar kayan wanki, kafin kuma kowa ya kanta. Tuni ya riga kowa zuwa kanta ya sa kafar shi ya take wuyanta yana murzawa da tsananin ƙarfi tamkar zai aika ta lahira. Wani irin ihu yara suka saka, suka yi kansu a guje suna ƙoƙarin janye shi, ganin yadda ummin nasu take birgima idanuwanta sama-sama, tamkar ranta zai fita.
Yasir yana niyyar kai hannu jikin Daɗi domin janye shi, sai Daɗi ya daka masa wata tsawa wacce ta sa dukkansu suka rintse idanuwansu suna ja da baya cike da matsanancin tsoro. Amir duk yadda yake yaro ƙarami a cikinsu bai nuna tsoro ba, illa nufar Daɗi da ya a guje ya riƙe ƙafafunsa da ke kan wuyan Ummi cikin matsanancin kuka da dakakkiyar murya yake faɗin, "Dan Allah Daɗi, kar ka kashe mana ummanmu, dan Allah Daɗi, ka daina taka ta haka, me ummanmu taimaka ne Daɗi?" Hayatuddin ne ya lallaɓa ta baya yana ƙoƙarin tafkar Daɗi, dan su a zatansu hauka cewa Daɗin yayi, tunda alamu sun nuna idan ba wanda hankalinsa ya ƙaura ba daga jikinsa, babu mai aikata irin wannan ɗanyen aiki. Da ƙarfi Daɗi ya juya kamar an sanar da shi yunƙurin Hayatuddin ɗin, ya daka masa wata rikirkitacciyar tsawa yana faɗin, "Kar ka ƙaraso inda nake Hayatuddin, na rantse da Allah yau Halima sai ta gaya min yadda aka ta ci amanar ruhina. Wallahi a yau sai Halima ta gaya min wane ne mahaifin Yasir, wane ne mahaifin Aslam, wane ne mahaifin Mukarram, domin a yau an tabbatar mini da ba ni ne mahaifinsu ba." Dukkan su mutuwar tsaye suka yi saboda maganar Daɗi ta yi matuƙar razana su ba kaɗan ba. Kuwa baki a buɗe suna sandare a tsaye, kwakwaran motsi ma ba sa iya yi, babu wanda ya iya magana sai Shamsuddin, shine ya ƙarfin halin takowa gaban Daɗi ya tsira masa idanu, da ƙyar ya buɗe baki ya furta maganar da ke bakinsa. "What? Anwar? Anya kana cikin hankalinka kuwa? Ko dai ka samu taɓuwar ƙwaƙwalwa ne?" Da matuƙar hargowa idanuwansa tamkar su faɗo ƙasa ya ce, "Eh, ban da hankalin, na haukace, kuma zan dawwama a cikin haukan muddin Halima bata faɗa mini wane ne uban ƴaƴanta ba, domin ƴaƴan da take kirarin nawa ne a yau an tabbatar mini ba ni na haife su ba, kuma ba ni da wata alaƙar jini da su." Wani irin ƙarfi ne ya zo wa Yasir jin bahaguwar maganar da Daɗi yake yi, zuciyarsa ta yi baƙiƙirin, da wani irin gudu ya taho ya hankaɗe ƙafafuwan Daɗi daga wuyan Ummi, jikinsa na karkarwa, sannan ya takumi wuyan Daɗi ya riƙe, yana zazzaro idanuwa cikin tashin hankali da rashin tunani, ƙirjinsa na wata irin bugawa da tsalle dan tsabar baƙin ciki da ɓacin rai. Aslam, Mukarram da Amir suka yi kan Ummi da gudu suna ƙoƙarin tayar da ita suna kuka tamkar ransu zai fita. Ummi kam shure-shure take yi tana wata irin shaƙuwa, idanuwanta na farfara, tamkar ranta zai fita. Aslam ya rungume ta yana gunjin kuka da ambatar sunanta yana cewa, "Dan Allah Ummi ki tashi, za ku saka mu a wani hali, me ne yake shirin tarwatsa rayuwarmu ne? Wayyo Allah, mun shiga uku." Su kam abokan Daɗi hannuwa suka ɗora aka da maɗaukakin mamaki lokacin da suka ga Yasir ya shaƙi kwalar Daɗi ya matse shi da tsananin ƙarfi, saboda kowa ya san Yasir mai yawan biyayya ne da haƙuri. Cikin bala'i da masifa Yasir ya fara magana, "Idan har mahaifiyarmu ta mutu ta dalilinka, wallahi ba za mu yarda ba. Kar ka dubi cewar kai mahaifinmu ne, wallahi sai mun yi shari'a da kai, mun ɗauki fansa, kuma ba za mu yarda da ɓata mana suna da kai ba, ka sheganta mu, wallahi ko ina za a je kai ne mahaifinmu, domin ba mu san kowa a matsayin mahaifi ba face kai Daɗi." Daɗi ya wani irin murmushi na takaici, yana kallon hannuwan Yasir da suka shaƙe wuyansa. Idanuwansa jajir ya kalli Yasir da shi ma gabaki ɗaya ya fita daga hankalinsa da kuma hayyacinsa. Ya ce, "Kar ka kuma kirana da daɗinka Yasir, zai fi kyau ka kira ni da sunana na asali wato Anwar, domin a yanzu ba ni da wata alaƙa da kai. Abin da ka aikata kaɗai yanzu ya yi sai nuna duniya cewa kai ɗin ba jinina ba ne ba, kuma kai ba tsatsona ba ne, sannan kai ba ɗan halak ba ne, domin duk wani ɗan halak mai mutunci ba zai yi wa mahaifinsa abin da kai min a yanzu ba Yasir." Wani irin hawaye masu ƙuna suka ɓalle wa Yasir suna shatata, zuciyar shi kamar ta babbake dan tsananin baƙin cikin kalaman da Daɗi ya furta masa. Hankali ya zare hannayensa daga jikin Daɗi, ya juyar da kansa gefe, ya ɗaga hannuwansa da ke karkarwa, ya nuna wa Daɗi Ummi wadda take cikin mawuyacin hali. Da ƙyar maganar da yake so ya furta ta samu fitowa. "Ko da za ka ɗauki raina yanzu, ba zan daina kiranka da Daɗi ba, domin duniya ta tabbatar kai ne mahaifinmu. Hakan kuma ba zai sa muna kallo ka wulaƙanta mahaifiyarmu mu ƙyale ka ba, saboda masu iya magana na cewa uwa mafi uba, ko da uban sarki ne. Daɗi, duba halin da ka saka mahaifiyar mu fa a ciki. Wallahi muddin wani abu ya faru da ita, ba za mu taɓa yafe maka a rayuwa ba." Kowa wajen mamakin yadda Yasir ya rufe idanuwansa yake zuba wa Daɗi fitsara yake. Wata irin tsawa mai haɗe da gunjin kuka suka ji. Gabaki ɗayansu suka waiwaya da sauri suna kallon wajen Asiya, suna kallon waje. Asiya ce tsaye cike da matuƙar tashin hankali da tsartuwar hawaye. Da ɗan yatsa take nuna Yasir cikin zazzaro idanuwa take masa magana. "Kar ka kuskura ka sake furta wata magana mara daɗi akan Daɗi Yasir.
Domin kai ɗin a cikin duhu mai tsanani kake, kada ‘'yan uwanka, babu kuma wanda ya cancanta ya fito da ku cikin wannan duhu ya shigo da ku haske illa mahaifiyarku. Bayan ita kuma sai ni, sai dai ni ɗin na yi alƙawarin binne duk wani ƙulli da aka ƙulla mai cike da sarƙaƙiya. A yau ne kuma zan bar gidan nan, bari na har abada, duk da na rayu a cikinsa tsawon shekaru masu yawa, domin kar bakina ya azarɓaɓin furta wani sirri mai girma, don na yi rantsuwa da mahaliccina, ko zan mutu ba zan fallasa wannan sirrin da bakina ba. Dukkansu Asiya suke kallo da tsananin mamakin jin maganarta. Ummi kam da ƙyar ta iya ɗago hannuwanta tana nuna Asiya, da ƙyar Allah ya buɗi bakinta ya nufe ta da magana cikin tsananin wahala ta ce, tabbas na yarda Asiya, ke mai amana ce, amma ina mai baki umarni, idan har raina ya bar gangar jikina a yau, to ina so ki bayyana sirrin da ke ɓoye, domin ina jin a jikina da ƙyar idan zan sake tashi na yi ingantacciyar rayuwa kamar kowa. Bayan babu raina, ki faɗa wa Anwar ban ci amanar ruhinsa ba. Sai dai bata kai ga ƙarasa maganar ba, ta fara wata irin shaƙuwa tana mimmiƙewa. Kafin ka ce me, numfashinta ya ɗauke ɗub, ta faɗa akan ƙirjin Aslam warwas. Da hanzari gabaki ɗaya suka kanta suna ihu da kururuwar neman ɗauki, banda Daɗi wanda shi ma ya yi mutuwar tsaye a wajen ko motsi ya kasa yi. Asiya ta shige cikin gidan da gudu tana matsanancin kuka, ko gabanta ba ta iya gani, yayin da abokan Daɗi suka bi ta da kallo, kowannen su cike da tashin hankali marar misaltuwa. Duk abin da ake yi baba na gefe tsaye cikin nasa tashin hankalin da mamakin abin da yake faruwa. Wani irin bala'i ne ya shigo cikin gidan nan, alhali a kullum suna cikin farin ciki. Tausayin yaran ya matuƙar kama shi, ganin yadda suka fita hayyacinsu, suna ta kuka, suna girgiza mahaifiyarsu. Amir kam kwanciya ma yayi a jikinta, yana nasa kukan, yana haɗiyar zuciya da roƙonta tashi kar ta mutu. Mukarram ya ɗago kansa yana kuka ya dubi Daɗi ya ce, Daɗi, kai ne kai wa Aslam faɗa akan gangancin da ya wajen neman hallaka mu, amma yau kai abin da ya fi na Aslam muni da ganganci domin ka kashe mana mahaifiyarmu Daɗi. Sai kuma rushewa da matsanancin kuka, yana haɗiyar zuciya, yana jin tamkar ya mace shi ma. Mahaifiyarku bata mutu ba, su matai, cewar baba da ya matso ya ɗan leƙa ta ya fuskanci hakan. Ku bani ruwa ku gani. Baba ya kuma yin magana da hanzari cikin damuwa. Da gudu Adam ya shige cikin gidan ya zandumo ruwan roba guda ya kawo ya buɗe, yana zuwa ya miƙa wa baba. Shi kuma baba ya tsiyaya yana yayyafa wa Ummi. Sannan ya umarci Yasir ya shafa mata ruwan a fuskarta zuwa ƙirjinta. Yasir ya karɓa ya abin da baba ya saka shi cikin hawaye da tausayin mahaifiyarsu. Duk duniya yana ganin babu wanda ya kai shi tsanar Daɗi saboda sheganta su da yayi da wulaƙanta musu mahaifiya da yayi. Duk da dai zuciyarsa ta fara karantar da shi cewa tabbas akwai lauje cikin naɗi, duba da maganar da Asiya ta yi. Ummi ta sauke ajiyar zuciya tana buɗe idanuwanta a hankali, hawaye na ratsuwa. Ta yi yunƙurin miƙewa daidai lokacin da Asiya ta fito da jakar kayanta don barin gidan. Ummi ta kalle ta tana girgiza mata kai cikin sarewa da rayuwa. Da ƙyar ta fara magana. Kar ku bari Asiya ta bar gidan nan yanzu, domin ita ɗin fitila ce mai haske, kuma ina fatan ta kasance hasken da zai ci gaba da haskake gidan nan bayan babu ni a cikinsa. Sai ta shiru kaɗan tana wani irin haki da nishi, sannan ta ci gaba da magana. Kar ku ga laifin Anwar akan abin da ya hakika Anwar ya fi ni gaskiya, kuma daman a rayuwa gaskiyar mutum ba ta taɓa ƙarewa sai dai ƙarshensa ta ƙare, ba ƙarya ya ba, tabbas ni da waɗanda bai taɓa zato ba mun ci amanar ruhinsu da sunan taimako. Tuma sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tace shirin Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukan ma ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakub, ni Murtala Abdullahi Dan Sudanais nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani.